A cikin shirin za ku ji cewa an yankewa mai rajin kai mulkin dimokuraɗiyya na a Hong Kong Jimmy Lai hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 20. Shugabannin ƙasashen duniya na ta aikawa da saƙon taya murna ga Prime Minister Japan Sanae Takaichi bayan nasarar da ta samu a babban zaɓen ƙasar da aka gudanar. A Najeriya, batun dokar zaɓe na ci gaba da tayar da ƙura, inda 'yan adawar ƙasar suka ce tilas ne majalisar dattawan ƙasar ta amince da amfani da na'ura wajen aika sakamakon zaɓe nan take ta intanet.
Abin da dukka 'yan Najeriya suke so, ba ma wai mu 'yan adawa ba, shine dokan nan wadda majalisar wakilai ta zartas a komar da shi haka. Electronic transmission na result a dawo da shi, kuma a ce dole ne INEC su
A jamhuriyar Nijar, iftila'i na gobara a kasuwanni ne ke neman zaman rama duniya.
Al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya sai mu taya su jalje kuma mu musu fata Allah maida musu da alkhairi saboda ibtila'i ne.
Amma mu dai mun bar mu Allah, mun san kaddara ce daga Ubangiji.
To muna ɗauke da ƙarin bayani akan taron da Majalisar Tattalin Arzikin Najeriya za ta yi na tsawon kwanaki 2 domin ƙarfafa haɗin gwiwa tattalin arziki da bunƙasar safaɗin jihohin ƙasar. To amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. An yanke wani mai rajin kare mulkin dimokuraɗiyya a Hong Kong Jimmy Lai hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 20. Wannan ne dai hukunci mai tsauri da aka taɓa yankewa wani a yankin a ƙarƙashin dokar da ta shafi ɓangaren tsaro wadda China ta ce ta zama dole saboda zaman lafiyar yankin. An samu Mr. Lai, wanda ke da shekaru 78 da haihuwa kuma ɗan ƙasar Birtaniya, da laifin haɗa baki da ƙasashen waje. Iyalansa sun ce hukuncin ya yi tsauri, yayin da Taiwan kuma ta ce an hana mata 'yancin hukunta masu riƙe da makamai. Shugabannin ƙasashen duniya na ta aikawa da saƙon taya murna ga Prime Minister Japan Sanae Takaichi bayan nasarar da ta samu a babban zaɓen ƙasar da aka gudanar. Jam'iyyar ta Liberal Democratic ta samu nasara da kashi 2 bisa 3 na kujerun 'yan majalisar wakilan ƙasar.
They have this sweeping majority now in parliament.
Wakilar BBC ta ce yanzu suke da gagarumin rinjaye a majalisar dokokin ƙasar. Hakan ne kuma zai bawa ƙasar samun damar kwanciyar hankali da zaman lafiya ta fuskar dimokuraɗiyya. Shugaba Trump ya ce matakin Mr. Takaichi na kiran da a gudanar da zaɓen share fage babbar dabara ce. Shuka takwaranta na India da Narendra Modi marabai da sakamakon, inda ce zai ba Mr. Takaichi damar ƙara faɗaɗa muradinta a ƙasar. Mutumin da aka yankewa hukunci saboda harbin har lahira da yi wa mutane 51 a wasu masallatai biyu a New Zealand shekaru wato 2 da suka gabata ya fara ɗaukaka ƙara akan hukuncin. An yankewa Brenton Tarrant hukuncin ɗaurin rai da rai ba tare da afuwa ba bayan da aka same shi da laifi.
It was in March 2020, a year after the attack, that Brendan
Wakiliyar BBC ta ce a watan Maris ɗin 2020 ne, wato shekara guda bayan harin da aka samu da Brenton da laifin harbin da ya yi sanadin mutuwar gwammai a New Zealand. Haka kuma ya amsa cewa ya yi yunƙurin kashe wasu mutane 40 a yayin da ake sallar Juma'a a masallacin da ke Christchurch. To amma yanzu ya ce yana da rauni wajen yankewa kansa hukunci saboda azabtar da shi da aka yi a gidan yari. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Isra'ila a Australia ya karrama mutanen da harin bindiga a da wani Bayahuda ya kai wajen shaƙatawa a Bondi. Isaac Herzog ya ajiye furanni a wajen da aka kai harin wanda ya sanadin mutuwar mutane 50 a watan Disambar da ya gabata. An dai tsawala matakan tsaro a yayin ziyarar Mr. Herzog zuwa Sydney. A kuma ba wa 'yan sanda umarnin su tarwatsa duk wani gangami gabanin zanga-zangar da masu goyon Falasɗinawa ke shirin yi. Masu zanga-zangar dai sun kiran da a kama Mr. Herzog saboda rawar da ya taka a yaƙin da ake a Gaza. Hare-hare da Rasha ta kai cikin dare sun kashe akalla mutum guda a birnin Odessa da ke gabar ruwa a Ukraine. Sojojin da ke birnin sun ce harin ya lalata gine-ginen jama'a. Tun da farko dai Rasha ta kai hari birnin Kiev, babban birnin Ukraine, lamarin da ya janyo ɗauke wutar lantarki. Rasha dai na ta kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa kan ababen more rayuwar Ukraine waɗanda suka hada da tashoshin makamashi, abin da ke janyo ɗauke wutar lantarki ga kuma yanayi na tsananin sanyi da ake fama da shi a ƙasar. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da wasu jerin matakai da ke ƙarfafa ikon da Isra'ila ke da shi na ci gaba da mamayar gabar yamma da kogin Jordan.
Matakin wani share fage ne ga aikin Isra'ila na cigaba da mamaye yankunan Falasɗinawa. Ga dai fasar rahoton Jacob Evans.
Ci gaba da gina matsugunan Yahudawa a gaɓar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye ya saɓa wa dokar ƙasa da ƙasa. Amma duk da haka gwamnatin Isra'ila ta ci gaba da faɗaɗa mamayar da take yi. Sabon matakin zai ba Yahudawa damar mallakar fili cikin sauƙi. Za a ƙwace ikon bayar da izinin yin gini a wasu biranen daga Falasɗinawa da kuma rijistar fili. Ministan kuɗi na Isra'ila ya ce sabbin sauye-sauyen za su kawar da tunanin tabbatar da ƙasar Falasɗinu. A shekarar da ta gabata da manyan ƙasashen yammaci da suka ƙunshi har da Burtaniya da Faransa suka amince da ƙasar Falasɗinu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗina sama da 1,000 da suka ƙunshi yara sama da 100 ne aka kashe a gaɓar yamma da kogin Jordan tun watan Oktoban 2023 da Hamas ta kai wa Isra'ila hari.
A gaida Auwal Ahmad Janyau da fasar rahoton Jacob Evans. To a Najeriya nan gaba a yau ne dai ake sa ran wasu ƙungiyoyin kare fararen hula kusan 100 za su gudanar da wata gagarumar zanga-zanga a gaban Majalisar Dokokin Ƙasar da ke Abuja kan amincewa da dokar zaɓe. Kin amincewa da amfani da na'ura wajen aika sakamakon zaɓe kai tsaye da majalisar wato dattawa ta yi ne ya haifar da cece-kuce a Najeriya. Ƙungiyoyin sun ce aika sakamakon ta hanyar intanet nan take muhimmin tsari ne da zai daƙile aikata magudi tare da tabbatar da cewar an baiwa al'umma abin da suka zaɓa kuma ci gaban dimokuraɗiyya ne. Dr. Yunusa Zakariya'u shine shugaban ƙungiyar cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani da ci gaban al'umma a Najeriya, kuma ɗaya daga cikin waɗanda ke jagorantar zanga-zangar ta #OccupyNAS. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu da Kaji.
Kwanaki 3 da suka shige muka ɗanyi ƙwarya-ƙwaryan zanga-zanga nuna rashin amincewa da abin da suka cima. Muka ga kuma cewa lalle bai kamata a tsaya ba, ya kamata a jawo wasu ma ƙungiyoyin zo a haɗu ɗan Litinin ɗin nan a fita a nuna musu cewa ba mu ji daɗin abin da suka yi ba, ba mu amince ba, kuma za mu tsaya tsayin daka sai mun ga sun canja wannan abin da suka yi.
Me yasa kuka zaɓi gudanar da zanga-zangar maimakon ku miƙa musu ƙorafinku a rubuce ko ku tuntuɓe su don jin dalilin da yasa aka samu wannan sauyi?
To ai mun riga mun tura musu ra'ayinmu a rubuce da su yi amfani da shi ba. Na ɗaya, kafin su zauna da aka yi wannan zama suka fito cewa ba su amince da wannan ƙuduri ba, mun sake rubuta musu wasiƙa cewa lalle ya kamata su sake nazari da wannan abu. Don 'yan Najeriya ransu ya ɓaci, abubuwan da suke tunani ba haka ya samu ba a majalisar dattawa. Kuma tun da aka yi wannan, shugaban majalisar dattawa ɗin nan maimakon ma ya zo ya yi kalami mai ɗan daɗi da zai sanya wa mutane rai, sai ya daɗa ingizawa yake cewa su dai ga matsayinsu, ba za su amince a yi amfani da wannan na'ura don tura nan zaɓe gaba ba.
Amma kuma an jiyo shi yana cewa su ba watsi suka yi da ƙudurin ba, wanda suke ganin cewa fahimta ce ba a yi musu da matakin da suka ɗauka ba.
Abin da ya ce su yi watsi da wancan ƙuduri ba, amma sun amince da abin da yake cikin dokar zaɓe. Wannan kuma shine ya ba ita hukumar zaɓe cin gashin kanta ta zaɓa ko ta yi ko kar ta yi amfani da wannan abin. Ga wannan ya ce mana, saboda haka ai mu abin da muke so a yi amfani da na'ura a aika sakamako. Na biyu, an riga an kafa kwamitin wanda zai je a zauna a samu mafita tsakanin su majalisan dattawa da kuma ta wakilai. To idan babu bambanci, ai ba a yin wannan kwamiti ɗin. Tunda kuma an kafa wannan kwamiti, kaga ya tabbatar cewa ita wannan 'yan majalisar dattawa suka amince ta sha bamban da wannan majalisar wakilai suka amincewa. Saboda haka kaga 'yan Najeriya sun san cewa an yi abin da bai kamata ba daga ita majalisar dattawa.
To me kuke so ita majalisar dattawan ta yi tunda har sun kafa kwamitin?
Zo su zauna su amince da dokar da ita majalisar wakilai ta amince da ita.
Me yasa ba za ku jira to kwamitin ya fito da rahotonsa ba sannan sai ku yi zanga-zangar da kuke cewa za ku yi?
A'a, ai za a yi mana fargajaji. Muna da daman mu ba su ra'ayinmu kafin su je su yi aiki ɗin nan. Daman ita majalisa an ce idan za su yi aiki su tuntuɓi waɗanda suka zaɓe su, waɗanda suka tura su wannan majalisa. Saboda haka a yanzu ne ya kamata mu faɗi ra'ayinmu kafin su je su zauna don su san cewa ga abin da 'yan ƙasa suke buƙata.
Dr. Yunusa Zakariya'u kenan, shugaban ƙungiyar cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani da cigaban al'umma a Najeriya. To har yanzu dai muna kan batun dokar zaɓe a Najeriya, inda 'yan adawa suka ce tilas ne majalisar dattawan ƙasar ta gyara dokar zaɓe, musamman amincewa da amfani da na'ura wajen aika sakamakon zaɓen nan take ta intanet. A gobe Talata ne majalisar dattawan ta ce za ta yi zaman gaggawa bayan gyaran da ta yi wa dokar zaɓe da ya haifar da cece kuce da barazanar zanga-zanga. Tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, kuma jigo a jam'iyyar hamayya ta ADC, ya faɗi matsayarsu da kuma bukatunsu kan dokar, amma ya fara ne da martani a hirarsa da Awal Ahmad Janyau.
Eh to gaskiya abin da majalisar dattawa ta yi bai ba duk wani mai tunani da son Najeriya mamaki ba, domin ita majalisar dattawa ta zama majalisa wanda babu dattawa. Akwai mutanen kirki a majalisar dattawa, amma shugabancinta ya zama abin tausayi. Ko sun ma ce ga yadda muke so a yi abu, zai ɗauki gavel ɗin shi ya buga ya ce ga yadda aka yi. Shi ya sa duk aka samu wannan matsala. Domin su 'yan majalisar wakilai dama sun ce ga yadda suke so, su suna son a yi zaɓen kirki. Amma majalisar dattijai ne shi Godswill Akpabio ya ɓata magana.
Amma Akpabio nan ya fito ya ce ba a fahimci dokar ba ne, abin da suka amince ba yadda ake ta yayatawa ba ne.
Domin Najeriya ta fi ƙarfin. Abin da Akpabio yake so shine yadda aka bar dokar 2022 wadda ta ce idan INEC suna so za su iya fidda sakamakon zaɓe daga mazaɓa ta electronic transmission sannan a sa a IReV idan INEC suna so. Da aka yi shari'a kan wannan, kotun koli suka ce a'a, ai an ce sai INEC tana so, ba wai an ce dole ba ne ta yi. To a wannan sabon dokan wanda majalisar wakilai ta yi fasin, dole ne INEC su yi wannan, saboda haka idan ba su yi ba, in aka je shari'a za a iya soke zaɓe. Abin da suke tsoro kenan. In har aka fidda sakamakon zaɓe daga polling unit, kaga by the time aka ɗauke shi aka kai shi collation center ba dama a canza, don kowa ya san zaɓen da aka yi. Kuma an riga an sa a IReV, kowa na gani, duk duniya na gani. Ba za a iya zuwa collation center a ƙara ƙuri'a ba ko a rubuta wani abu daban. To abin da suke tsoro kenan, abin da Godswill Akpabio ke tsoro kenan, abin da APC da Bola Tinubu suke tsoro kenan.
Yanzu menene kuke son a yi yanzu?
Abinda dukkan 'yan Najeriya suke so, ba ma wai mu 'yan opposition ba, 'yan adawa ba, shine dokan nan wadda majalisar wakilai ta zartas a komar da shi haka. Electronic transmission na result a dawo da shi kuma a ce dole ne INEC na ɗaya kenan. Na biyu, lokacin da aka bayar na zaɓe a duba a rage shi domin ya yi yawa, ya yi yawa kuma yana wahal da jam'iyyu, yana wahal da 'yan takara, ya kamata a rage shi. A wata a ce ɗan takara zai fito a cikin watan June ko July, zaɓe da za a yi wata 9 masu zuwa, lokacin ya yi tsawo da yawa. So akwai gyare-gyare wanda majalisar wakilai ta sa, akwai kuma wasu ma gyare-gyaren da wasu daga cikin 'yan majalisar dattijai ɗin suka fito da shi wanda ya kamata a duba a gyara a cikin wannan satin mai zuwa in Allah ya yarda. Abin da muke fata zai faru kenan, kuma muna kira ga 'yan Najeriya a shiga addu'a domin wannan gwamnatin wallahi sai an haɗa ta da Allah ne za a iya kawar da ita. So sai an yi addu'a.
Amma ka sha fitowa kana cewa ita wannan gwamnatin sai ta riga rana faɗuwa haka saboda abin da ya faru a baya zamanin kafa APC.
A ƙwarai na sha faɗa, kuma in Allah ya yarda abin da zai faru ɗin kenan. Amma ni abin da nake sake tuna ma 'yan Najeriya shine sai fa an tashi tsaye, sai ka an haɗa kai, kuma sai an sa addu'a, sai an haɗa da Allah. Su kaɗai ne in aka haɗa za a yi maganin wannan matsala wanda wannan gwamnati da wannan jam'iyya suka sa ƙasar nan ciki na kakanikayi.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i kuma jigo a jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a birnin kuɗin jihar Jigawa da ke Najeriya, haka lokacin yake a Tillaberi ta jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce mafita, salama, aminci, buɗin dukkanin rayuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar duniya mai albarka, kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK. Mai kawo muku shawari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa. Wajen faɗa muku sana'ar da ya kamata ku yi don samun buɗe da ɗaukaka, da irin kalan matan da ya kamata ka aura don samun buɗe da ɗaukaka. Kamar misali in ce mai suna Aliyu idan ya ka aure a mai suna Maryam, a ɓangaren kasuwanci zai samu buɗe da ɗaukaka. Mai suna Muhammad idan ya aure mace mai suna Aisha, a ɓangaren odin kaya ko malinta zai samu ɗaukaka. Mai suna Umar idan ya ka aure a Rukayya, shi ma zai samu ɗaukaka a ɓangaren kasuwanci. Haka nan mai suna Mubarak ko Aliyu idan ya ka aure Firdausi zai samu ɗaukaka a ɓangaren mulki ko siyasa da dai makamancin haka. Sannan kuma muna fassarar tafin hannu don gane wata irin cuta ne take damun ku a rayuwa. Kuma mu bibiya ta tafin hannu mu gane cutar kaza ce, kuma idan asibiti ya kamata ku je za mu gaya muku dan samun mafita. Idan kuma wajen mu ne muke da magani, to za mu gaya muku kamar yadda muke da magunguna kamar haka ta ɓangaren abin da ya danganci matsalar ma'aurata. Idan Allah ya sa kina fuskantar matsala da mijinki ɓangaren zamantakewa, babu zaman lafiya, ko kana fuskantar rashin zaman lafiya da matanka, babu zaman lafiya, to wannan magani muna kiransa da sulhu. Insha Allah da zarar kun yi aiki da shi zaka ga komai ya zama tarihi, an samu zaman lafiya a ciki. Sannan kuma muna da wannan babban babban aiki, ko in ce wani babban al'amari na ɓangaren zamantakewa wanda muke ce masa aminan juna. Shi ana shafa shi kuma a samu zaman lafiya da kuma soyayya ɓangaren miji da mata, ko saurayi da budurwa, ko bazawara da bazawari, ko mai neman mijin aure, ko wanda ana ta so duk wanda ya zo yana gudu, to in kana shafawa Allah da Allah zai kora wannan. Lallai mata suna aiki da wannan dan samun zamantakewa mai daɗi da iyalansu maza, haka maza za su yi aiki da shi saboda dan daɗin zamantakewa da iyalansu mata. Wannan kuma muna kiransa Mubarak TRK. Wannan wato wani turare ne mai albarka wajen ɗaukaka. Wato shi turaren daga ka shafa shi, duk wani sihiri da ke jikinka ko wani kambun baka ko tsafi zai warware, zai kare. Sannan kuma idan mutum harkoki ba sa gudu, baya samun ɗaukaka da ci gaba, to lallai wannan turare mai albarka idan aka shafa shi za a dinga ganin buɗi na harkokin yau da kullum, ga kuma kanshin daɗi. A sannan kuma muna da sabulun wankin taurari. Shi wannan sabulun, ina irin wanda harkoki suka toshe musu, sun kasa samun ci gaba a rayuwa kwata-kwata, ba gaba babu baya a rayuwarsu, wannan sabulun ku tuke shi abun wankan ku, insha Allah harkokin ku na kasuwanci zai buɗe, za ku samu buɗin kasuwa mai albarka da kuma ci gaba. Sannan kuma yana karya sihiri. Wannan kuma hayakin Sudan ne. Shi ma ina wanda kwata-kwata tun da yake abu sai ka gana cewa kuma har yanzu shaharar mu bata zo ba, ɗaukakar mu bata zo ba, kalla wani daga fara abu har yanzu ya daga fara abu ya ɗauka. To in dai ba wai ka je ka yi wani aure ne, ka san akwai na hisan aure mai lalata harkoki, ko sana'a wanda bata dace da kai ba, ko garin zaman da bai dace da kai ba, ko kasan da kaje bai dace da kai ba, in dai ba wannan matsala ba ne, to Allah ya kana amfani da wannan shikenan. In kuma wannan matsala ne, to za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin mu na WhatsApp ko ku kira mu kai tsaye don mu ba ku shawarwarin da ta dace insha Allah. A sannan kuma wannan magani muna kiransa jan hayaki. Shi ma ɓangaren ɗaukaka ne a harkar kasuwanci da kuma wajen aiki da samun promotion da al'umma. Kai muna ma kiransa da cima zaune saboda alkhairin da yake kawowa a harkokin kasuwancin ku. Sannan kuma wannan muna kiransa da sirrin aure. Shi ma mata za ku yi amfani da shi don samun daɗin zama ko daɗin mu'amala na aure tsakanin ku da mazajen ku. Insha Allah za ka ga an daina rigima, ga kyauta daban-daban da miji zai ta baki insha Allah, da shi da wancan aminin juna, lalle ana samun kyaututtuka wajen mai gida. A sannan kuma wannan muna kiransa da maganin samun haihuwa. Shi ma wannan lallai duk wanda ta rasa haihuwa shekara da shekaru, ko wanda ake babi, ko wanda haihuwan ya tsaya, to shi ma Allah ya aika aiki da shi za a samu biyan buƙata. Sannan kuma muna da na family planning, shi ma insha Allah shi ma garanti. Wannan kuma na mazaje ne masu saurin inzali. In Allah ya so yarda, idan kuka amfani da wannan magani da muke kiransa da sarki, za a samu biyan buƙata. Sannan kuma baitin sarki muna da yaji na ɓangaren maza ma'aurata masu saurin inzali da ɓangaren ƙarfi da sauransu. Sannan kuma muna da magunguna, akwai 3 in 1 TRK, duk akwai dai magunguna da dama wanda in Allah ya so yarda idan kuka zo za a samu biyan buƙata. Sannan akwai ma duk matsalar da kuka zo da ita ko wace iri ce, akwai magunguna. Wannan mun nuna muku ne a taƙaice, kuma magungunan mu suna nan a ko ina a faɗin duniya da kake. In Allah da za mu iya tura maka da maganin mu, sai dai kawai idan baka samu wakilan mu ba inda kake, za mu iya tura maka. Sannan muna da magungunan mu suna nan a cikin kasuwannin Kurmi da sauran shaguna a cikin jihar Kano. Sannan kuma idan ka tafi Kaduna, Taraba, Zamfara, Sokoto, Maiduguri da dai sauran duk jihohin da ka sani, ba za ka rasa magungunan mu ba insha Allah. A ni ne naku Mubarak M Sani TRK. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Aminci.